Barkamu da warhaka, barkamu da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin filin a fafata daga nan mita 99.3. Shirin filin a fafata shi ne kan zo muku da labarun wasanni daban-daban tun daga nan gida Najeriya zuwa nahiyar Turai. Kuma shirin na gayyato masana harkan wasanni ɓangare da dama. A cikin shirin za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kai wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey. Haka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ɓarar da maki 3 a hannun Nottingham Forest. Barcelona da Atletico Madrid za su ci gaba da fafata wasanninsu bayan an tashi 4-4 a gidan Atalanta. Akwai wasan hamayya ma na ƙasar Italiya, wato Coppa Italia, da za a fafata tsakanin Inter da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC. A gasar Premier League Ingila za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Everton za su fafata. Ɓangaren harƙallar 'yan wasa za ku ji kuma cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta siyar da ɗan wasan ta tsakiya, kowane ɗan wasa ne. Sai ku biyo mu a cikin shirin filin a fafata na wannan rana. Sunana Usaini Suleiman Lere, magoya baya sukan kira ni da Ozil, nakan rikiɗe in zama Rudiger a baya, nakan sauya in zama Casemiro a tsakiya, a gaba nakan zama Yamal. To na'am, a tare da ni na tare da
Shamsuddin Abubakar Sadauki.
Ibrahim Hamza.
To barkanmu da wannan lokacin, Sadauki da Ibrahim Hamza, a cikin shirin filin a fafata na wannan rana.
To barkanmu da shigowa.
To za mu tsaya ne mu fara duba la'akari da cewar wasannin da aka fafata a gasar Premier League jiya da kuma gasar Copa del Rey ta ƙasar Andalus, inda buga mun hango wasu ƙungiyoyi da dama sun kai wasan ƙarshe a wannan gasar. To za mu fara batu ne da gasar Premier League ta ƙasar England, inda aka fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar Premier League England, inda kuma Arsenal ta samu nasara ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata a jiya kenan. Wannan nasarar ya samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun daɗe ba su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ba a gasar Premier League ta ƙasar Ingila sai wannan kaka. Kuma duk da cewar a wasan farko sun buga wasa 1-1. Ibrahim, mu kalla wannan wasan yadda wato Bukayo Saka, ɗan wasan Arsenal, bayan ya shafe watanni yana jinya, jiya kwatsam a wasansa ta farko kaga ya jefa ƙwallo a raga.
Ya san Arsenal yanzu na gaba da za a buga ba ƙaramin ƙwazo zai ba. Arsenal ƙungiyar ce da zaka ga suna ƙwallo sai da ce ƙwallon ta ƙi shiga zare, ko kuma wani abu ya faru a ce ƙwallo ta juya. Ka san ƙwallo in ta juya ma ba za ka ga duk abin da za ka buga a ƙwallo sai ka kashi ka. Kuma jiya ma ta nuna musu ma suna da sun sa ƙara sa ma yunƙurin masu lalle lalle su iya cin wannan gasa, saboda sun daɗe ba su ma ci wannan ƙungiya ta Fulham ba. Sai gashi kuma a jiya Arsenal ta doke Fulham. Ka kenan Arsenal suna ganin yanzu mu za mu iya cin wannan gasan, ba wai ma Liverpool ɗin ba suke hange, saboda kaga Liverpool su ma suna da wasa mai zafi wanda su ma wasan hamayya ne, amma kaga yanzu ƙungiya ta Arsenal ta samu ta doke Fulham da ci.
To Ibrahim, idan muka la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, rashin nasarar da ta yi a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, ya kake ganin cewar wannan wasa da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest? Kaga dai sun ɓarar da maki gida da waje, Nottingham Forest sama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kaka.
Duba da abin da ya faru, shi kocin Manchester United wato Ruben Amorim, wani wasu 'yan wasa yake yana sa 'yan wasa, amma kuma yadda yake sa musu wata ake kira formation, zaka ga yanzu kaga wasan da aka buga jiya ma, Bruno Fernandes ko shot ɗaya ma a ce ya yi shot ma ɗaya biyu wanda yake kamar da dinga buga ƙwallo daga waje, saboda yanzu workload ɗin, wato aikin ya mai yawa, zai koma baya nema ƙwallo kuma zai dawo gaba kuma ya je ya ci ƙwallo. Kaga aikin ya mai yawa, sai ga ce yanzu Bruno ya kasa yin duma. Kuna kallon wasan amma ni ito sai ma kiran saboda aikin da yake yi ya yi mai yawa, maimakon a sa shi inda ya kamata yanzu ya koma zai nema ƙwallo ya je baya ya nemi ƙwallo ya zo tsakiya kuma ya je gaba ya ci ƙwallo, ba zai iya ba. Sai sa jiya ma ya ɓoye ya kasa yin duma ma, wanda da ba wanda bai san shi ba, da ya shigo kusa da 18 zai duma, kuma da haka yake yanzu wasan da aka buga wanda bai ci ba sai ya zama sun kasa yin wannan abun. Ka kenan Manchester United gaskiya da ko gyara wanda ya kamata, bai kamata ce kuma ƙungiyar Nottingham Forest ba ta ci wata sarrafa gida da waje, ka kenan ta gama da su.
To idan muka duba cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a gasar Premier League dai a jiya dai mun ga inda aka kai ruwa rana a tsakanin wannan wasa na West Ham United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. To na'am Shamsu, idan muka koma gasar Copa Italia, ko kuma ce gasar Copa del Rey da ƙasar Andalus, wasan semi final da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, inda aka kai ruwa rana A tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da suka fafata a daidai wannan lokacin. Shamsu, ya kake ganin cewa wannan wasannin da aka fafata? Mun ga sai da aka buga minti 120 a wasan hamayya, ko kuma in ce a wasan kusa da na ƙarshe na wannan gasar Copa del Rey ta ƙasar Andalus, wanda sai da aka yi mintuna ɗaiɗai har 120, daga nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ta samu nasarar doki ita wato Real Sociedad a wannan wasa da aka tashi wasa 4-4.
To, a wannan wasa ta bugu ƙwarai da gaske, duba da cewa ana fara wannan wasa a su Real Sociedad din ba su yi kasa a gwiwa ba ganin cewa sun zira ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ƙwallo a zare. Mu duba mintuna 16 ne da fara wannan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad din ta saka ƙwallo a zaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. Bayan mintuna 30 a inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta su Real Madrid din suka fanshe wannan wasa, suka yi inda ta hannun ɗan wasan su wato Endrick, minti 30 suka rama. Aka ci gaba da buga ƙwallon, inda aka ƙara buga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ita kanta Real Sociedad ɗin, mintuna 72 ta ƙara zira ƙwallo, inda aka yi abin da ake cewa a own goal, inda Alaba ya yi own goal a wannan wasan da aka buga. To, wannan wasa ne wanda zan iya cewa ta bugu ƙwarai da gaske, duba da cewa an buga mintuna ɗaya ɗaya mintuna 120 a wannan wasa. Kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ba su yi tunanin cewa hakan zai iya faruwa da su ba, duba da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a ƙungiya ce wacce take da haɗari ƙwarai da gaske, kuma tana yin ƙoƙari. Yana da wahala kaga ka buga ƙungiyar ƙwallon kafa, ka buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ka kai minti 120 a ba su yi nasara a kanka ba. Duk da Real Sociedad din dole a jinjina musu irin namijin ƙoƙarin da suka yi da irin wasan da suka buga. Mun hango irin abubuwan da idan aka ci ƙwallo sai a rama, idan aka ci sai a rama. Kuma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad din sun nuna bajinta gurin cewa sun so a ce sun tafi wasan wato final da za a buga. To amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ce ina, ta hannun ɗan wasan su wato Rudiger ya rufe taro da addu'a a wannan wasan da aka buga a jiya.
To Shamsu, idan muka duba cewa kaga irin kiran ruwa da wato 'yan wasannin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid, musamman ma shi David Alaba, wanda kaga ya sa ya yi own goal, ya ci gida kenan a jiya wasu ƙwallo guda biyu, wanda ana ganin cewa David Alaba ya kamata ma ya tattara ina shi ina shi ya ba wannan ƙungiyar, saboda shekaru ya fara cin masa. Amma kowa wato magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid suna alakanta cewar farashin ƙoƙarinsa da suke a wannan kaka ta bana, Carlo Ancelotti ya kamata a gama wasan nan ne ba sai an kai mintuna 90 ba. Madrid za su buga wasa da Valencia a ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ranar Talata za su buga wasa da Valencia Champions League da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar Champions League. To gajiyan zai ma 'yan wasan sa yawa, kaga cewa jiya buga mintuna 90 kuma duk suna cikin wannan wasannin. Su Bellingham da ake ji da su, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, kuma ba lalle ba ne su je wasan Valencia a ce ba za a fara da su ba, kuma da su za a fara, kuma Arsenal ma da su za a fara. Kaga cewa ba hutu a cikin wannan satin, kuma wasa ne za su buga tirjan. Duk wasan da Madrid take bugawa ba wani wai dan wasa laku-laku da Madrid take bugawa a wannan kakan, ba laku-laku. Kowane wasa Madrid za ta buga, wasanninta masu zafi ne a gun Carlo Ancelotti. Magoya bayan Madrid suna ta cewa Ancelotti ya ja musu wasan yayi tsayi da yawa, sakamakon cewa kaga Camavinga shi ya buga lamba 3, kuma akwai lamba 3 Fran Garcia yana waje, aka ɗauko Camavinga aka sa shi. Valverde ya ƙone, kuma ce ya fara jin ciwo ma a kafarsa, ya ƙi cire sa, wanda wannan Valverde bai da irin ɗan wasa kamar shi yanzu haka. Haka cewar irin salon dai wasan da su Madrid din suke ta bugawa, kuma yau za ta tabbatar mana da cewa tsakanin Barcelona ko Atletico Madrid za ta jira wato Madrid a final, ko Barca ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Gaskiya wannan wasa da za a buga, wasan yau, ita ce final ma ni nake gani.
Kwarai da gaske, duba da cewa ka san shi mai horas da wannan ƙungiya ta Atletico Madrid yana da fushi ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Idan muka duba a kwanan nan irin abin da suka faru a tsakanin wasan da suka buga na La Liga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, akwai cin mutunci irin yadda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona din suka yi raga-raga da wannan cin nan. To duk yadda zai yi, mun san irin yadda salon da suke bugawa Atletico Madrid goriba ne, suna da wahalan sha'ani. Duk yadda za a yi suna da wahalan sha'ani. To wasa ne wanda hankali gaba ɗaya zai karkata akan wannan wasan. Bari dan dawo baya kaɗan, Hussein Ozil, game da wato shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, irin abin da mai horaswan yake yi, ana ta ƙorafe ƙorafe da gaske. Mai horaswan, salon mai horaswan yana wahala, yana gajiyar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan muka kalli irin abubuwan da suke faruwa, shi dan wasa Alaba ba zai yiwu ba a kai tsaye a ce an ajiye dan wasa Alaba, duba da cewa a irin yanayin salon da yake yi na tsaron gida shine ake samun matsaloli. Idan muka kalla Akwai 'yan wasan da ya kamata a ce ya yi amfani da su, kamar yadda muka hango a wasan jiya din, irin 'yan wasan da ya sa daga baya ne ya saka irin 'yan ƙananan yaran nan, irin 'yan da ya canji su Arda Güler, su Diaz ɗin. To ya kamata a ce kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take amfani da ƙananan yara, yanzu duniyar ƙwallon ƙafa ta canza. Ya kamata wa'innan yaran a dinga ba su dama, ko ba don komai ba saboda sauran 'yan wasan. Kamar yadda Usain Ozil ka faɗi, akwai wasanni da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din, duka wasannin da take fafatawa a wannan kaka wasanni ne wa'inda suke da zafi. To ya kamata a ce akwai makwafan wa'innan 'yan wasan, hakan ne zai ƙara taimakon su masu buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai batu da cewar wato 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kusan guda huɗu yanzu haka sun samu rauni, wanda ana tunanin cewar ba 'yan wasan ba za su buga wasan Champions League ba tsakanin Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kaga cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wannan wasa fa ita ce wasan da duniya take jira bayan shekaru 20 rabon da a haɗe, sai wannan karan tsakanin Basel, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma gashi dai wasu 'yan wasan Madrid din sun samu rauni, ga su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wasu 'yan wasannin ta ajiya, irin musamman ma Gabriel, shi ma ya samu rauni. 'Yan wasa guda huɗu dai yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin sun samu rauni bayan dawowan Bukayo Saka da ya ci ƙwallo guda ɗaya a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasansu da Fulham. To ni ina ganin cewa wasan Champions League za ta kara tsakanin Arsenal da kuma sauran wayannan ƙungiyoyi, ina ganin cewa wasa ne mace mai ciki ba a san abin da ta haifar ba a wannan wasa, saboda cewar mun ga abin da ya faru da matan Madrid din da kuma mazan da matan Arsenal din. A wasan farko matan Madrid din sun yi nasara akan matan Arsenal, daga bisani ana zuwa ƙasar Ingila sai wasa labari ya canza, tunda aka je aka fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ta mata, wanda da kuka suka bar filin wannan wasa na Arsenal din. To ina ganin cewa wannan wasan dai sai dai an tashi. Kuma gabanin wannan wasa za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin shirin namu na filin Afafata na wannan rana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato Goruba AT Madrid, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ban ga irin karan battan da aka yi tsakanin su a makon da ya gabata. Ya kake ganin cewa duk da ƙungiyar an tashi wasa 4-4 a wannan wasan farko da aka buga na gasar Copa del na semi final, kana ganin cewar yau ya kake kallon wannan wasa tsakanin Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AT Madrid, wato Goruba?
Duba da abin da ya faru wancan karan an tashi 4-4, to kaga yanzu kuma wasa ne wanda an zo gidan Barcelona, to ba san shi kuma wannan me zai faru a nan ba, tunda Barcelona gaskiya ba za ka ce ba su da kyau a gida ba. In suka zo gida gaskiya ƙwallon su daban ne, saboda in ka duba ma da kuma wasan da suka buga a La Liga, wanda su suna cin Barcelona ƙwallo biyu cikin minti 70, Barcelona suka rama ƙwallon suka ci ƙwallo huɗu. Ka kenan Barcelona suna da sa'a akan Atletico Madrid. Atletico Madrid ƙungiya ce wadda ta fi dagiya akan Real Madrid, amma wasa na nuna su suna da ƙwallon da Atletico Madrid suke buga, za su koma baya ne su tsara baya, suke fitowa ya kwata. Duk ƙungiyar da za su koma baya su tsara baya, to ko ƙwallon nawa suke ci, za fa zai iya farkewa cikin mintuna kaɗan. Saboda menene? Su sun samu salaha, saboda sun samu menene? Sun samu salaha, su an daina kai musu kora, su kaɗai ke kai kora. To kaga duk ƙungiyar da ke kai kora ita kaɗai za ta iya samun nasara. Ita ɗaya ƙungiyar da ba ta kai kora za a iya zuwa a farke ƙwallon da ta ci. To dole dole Atletico Madrid ta fito ta yi ƙwallo, ba magana wata koma baya. In ta koma bayan nan tsara baya, to za a cire ta. Amma ta fito aka buga ƙwallon, ko ƙwallon biyar suka ci, kan suke cewa za su koma baya su rufe baya, su fito kawai a buga, saboda rashin fitowar wannan shi ke sa ake zuwa a farke. Duba da abun ma da ya faru ma jiya, kaga jiya.
Idan muka duba cewar wato Shamsu, wannan wasa da za a buga tsakanin AT Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mun ga ƙoƙari da shi kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kawo sauye-sauye a ƙungiyar ta Barcelona, kuma Lamine Yamal yana ƙoƙari, Raphinha yana ƙoƙari, Robert Lewandowski, Pedri shine direban wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan babu shi fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sai ta ɗan girgiza a daidai wannan lokaci. To idan muka duba cewa Julian Alvarez, ɗan wasan Atletico Madrid, wanda shi Diego Simeone shine ya kuskure wajen cire wannan ɗan wasan har aka farke wa'innan ƙwallayen, wanda ana tunanin cewa kaga dai daga bisani kaga yadda wasan ta kasance a wasan su da La Liga, cire Alvarez inda yayi shi janyo masa matsala, wanda kuma ina ga yau ina ga shi Diego Simeone in zai yi ruwa da tsaki ne ya ga cewar ya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma fa Barcelona ta riga ta rena wannan kwana, ta rena Atletico Madrid. Duk iya dagiyar da Atletico Madrid take wa ƙungiya, idan ba su ta kama ta kawai, ita Barcelona ta riga ta rena wannan ƙungiyar ne.
To ka san shi wannan mai horaswa ne wanda yake da abun mamaki ƙwarai da gaske. Idan muka ga yanayin yadda yake salon a horas da 'yan wasan shi, shi ba ma ya amfani da 'yan wasan da ba sa yin banga-banga. Shi ɗan wasa ne yana son ku dinga yi ne da gaske. Kuma da gaske irin yanayin salon buga wasan shi, Kowane ƙungiya zai buga da ita, dole sai sun yi 'yan dabaru. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a yanayin yadda suke buga wasan shi, dole su ba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a mamaki a irin wasannin da suke bugawa. Amma fa Usain Ozil, a wasan da za a buga yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, komai zai iya faruwa. Idan muka kalli irin abubuwan da suke faruwa da shi mai wannan mai horaswan, mun ga abubuwan da suka faru da shi tun a zakarin nahiyar Turai aka yi wajarar da shi a wannan gasa da ake fafatawa. Sannan suka dawo a La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bashi kashi, inda yake ganin cewa duk waɗansu kurakurai da ya yi a wasan farko da aka buga, zai yi duk yadda zai yi tun a wasan La Liga da suka buga da kuma wasan Copa del Rey ɗin. A ka'idar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin, idan har suka zira maka ƙwallo biyu a zare, yana da matuƙar wahala a ce wai kayi nasara a kansu. To ga irin abubuwan da suka faru, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karya wannan tarihi. To abu ne wanda a wannan wasa, wasa ne wanda za a iya cewa sai an tashi, zai yi duk mai yiwuwa ba zai maimaita wannan kuskuren da yi ba na cire shi Alvarez ɗin a wasan da ya yi a La Liga. To wannan karan zai yi duk mai yiwuwa don ganin cewa ya bar wannan Alvarez ɗin, saboda Alvarez ɗan wasa ne wanda yake da haɗari, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da shakku akan wannan ɗan wasan saboda yana da hatsari kuma zai iya cin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Ibrahim, idan